Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 53. Kada ku manta da wannan darasi yana magana ne a kan hadisai guda 100 da muka ce za mu kawo. Kamar yadda kuke cewa wai waɗannan hadisan su Bukhari da Muslim, duk abin da aka gani ciki sai kuka ce wai fassara Ƙur'ani yake. Muka ce in a fata ce. Duk abin da aka ga ya taɓa mutuncin manzon Allah, ko ya ƙaryata aya, ko ya kawo ta'addanci, muka ce ba Annabi Muhammad ya zo da shi ba. Domin Annabi Muhammad ba zai zo da abu a ga ta'addanci ko ya aibata kanshi da kanshi, ko kuma a ga ya ƙaryata ayar Ƙur'anin da shi annabin shi ya kawo ta. Muka ce amma tunda kun ce haka ne, kuka ce komi na cikin su Bukhari da Muslim ɗin nan daidai ne, muka ce to hadisan da kuka yarda da su bari mu kawo guda 100, kowanne sai mun kawo ayar da ya ƙaryata. Ku kuma tunda kun ce daidai ne, ku kawo ayar da ya fassara. Yau hadisin da za mu kawo shine yana daga cikin hadisan da suke cin mutuncin annabawan Allah, cewa wai Annabi Musa wai ya je yana wanka tsirara. Dama wai mutanen shi sun riƙa mai sharri, suna cewa ai wato gwaiwa gare shi, shi yasa shi bai yin wanka cikin mutane, sai ya koma gefe. Wai da ya je ɗora suturar shi kan dutse yana wanka, wai dan Allah ya kuɓutar da shi, wai sai dutsen ya rugo da gudu ya shigo cikin mutane. Dutsen shi ya taso ya rugo cikin mutane. Shi kuma Annabi Musa ya biyo shi da gudu tsirara, yana cewa tsaya dutse ka, tsaya dutse ka bani rigata. Wai sai da ya je cikin jama'a. Kai, bari in sa malamin sai fassara. Sannan sai mu shiga cikin mu ma mu fassara. Na farko, ku saurara da kyau ku ji.
Annabi Musa yana wanka tsirara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo ɗaukan tufafinsa, sai tufafin ya gudu. Ya zo zai ɗauka, sai tufafin ya gudu, sai ya matsa. Saboda yana cire tufafin sai ya ɗora akan wani dutse, sai dutsen ya matsa. Annabi Musa ya bi shi ya matsa, sai yana cewa dutsen, "Dutse, tsaya in ɗauki tufafi na." Dutse ya ƙi ya tsaya. Dutse yana gudu, Annabi Musa yana gudu, har sai da suka shigo cikin mutane. Mutane so ga Annabi Musa tsirara, sai ana kai dama haka yake, kaza kaza. Saboda wannan abun wata hikima ce ta Allah. Mutane sun fara taɓa mutuncin Annabi Musa, taɓa mutuncin annabawa kuma zai taɓa risalarsu. Sai suna cewa Annabi Musa yana da ciwon gwaiwa, shi yasa baya son wanka a cikin mutane. Su al'ada su kowa zai fito ya wanka ne, sai a rinka gani wani a ce kai wani ya haɗu, wani ba ya na sai ke wa wani, duk wanda yake buya bai da gaskiya.
Na ji ai kun yi wannan fassara ko? To dan kada mu fassara ne su ce ai ba a fassara daidai ba, shi yasa sai muka ba malaman su su fassara. Ba mu mu ja hadisi mu ma mu fassara shi, sannan sai mu yi mangara. A daga Sahihul Bukhari, gashi Malam Bashir kwamfuta ya fito. Na farko a cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 278, yace an Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Huraira Allah ya da shi, yace qal, yace kanat banu Isra'ila yaktasiluna uratan yanzuru ba'dhum ila ba'din. Yace banu Isra'ila sun kasance wato suna yin wanka ne tsirara, wai sashin su yana kallon sashi. Wa kana Musa yaktasilu wahdahu, shi kuma Annabi Musa in yaje sai ya ware shi kadai ya riƙa wankan shi. Faqalu, sai suka ce wallahi ma yamna'u Musa ay yaktasila ma'ana illa annahu adaru. Suka ce babu abin da ya hana Annabi Musa ya riƙa yin wanka tare da mu, kawai goyewa gare shi shi yasa. Fa zahaba marratan yaktasilu, wata rana sai ya je yana wanka. Fa wada'a sawbahu ala hajarin, sai ya dora rigarsa akan wani dutse. Fa farral hajaru, sai dutsen kawai ya tashi ya ruga da gudu, bi saubihi, da rigar shi. Fa kharaja Musa ila isrihi, sai Musa ya bi shi baya, ya kuli yana cewa saubi hajaru, saubi hajaru, dutse tsaya ka bani rigata. Hatta nazarat banu Isra'ila ila Musa, har su banu Isra'ila suka karewa Annabi Musa kallo. A Sahihul Bukhari a hadisi na 3404 sai ya ce fara'auhu uryanan, sai suka gan shi tsirara. Faƙalu, sai suka ce wallahi ma bi Musa min ba'asin, ashe Annabi Musa bai da wata goiwa, kawai magana ce ta mutane. Wa akhadha sawbahu, sai ya ɗauki rigarsa, fadafiqa bil hajari darban, kawai sai ya ci gaba da bugun wannan dutsen. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce wallahi innahu lanadabun bil hajari sittatun aw sab'atun darban bil hajari. Yace ina tsammanin ko bugu shidda ne ya mata, ya ma wannan dutse, ko bugun shi ya so bakwai. Ya ce ko dai shida ko bakwai. To ni tambayar da gare ni shine, Inda zaka gane wannan abun, na farko cin mutuncin annabawan Allah, ka ce Annabi Musa ya yi tsirara ya biyo dutse ya shigo cikin jama'a, wai sai aka ce al'adan mutanen zamanin Annabi Musa wai tsirara suke wanka. To sai Allah ya gaya mana matar da Annabi Musa zai aura ma cikin matan nan guda biyu, lokacin da Annabi Musa ya tafiya, ai bayan Fir'auna ya kori shi, ba ya je ba ya tadda wasu 'yan mata guda biyu suna shayar da ruwa, ya kuma kama masu suka shayar. To da ta zo tashi zowa wurin shi, faja'atuhu idahuma.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Faja'atuhu idahuma, ɗaya daga cikin 'yan matan nan da Annabi Musa ya aura sai ta zo wurin shi tamshi tana tafiya a wani lokaci alastihiya in akan jin kunya. To ka ce zamanin shi ba kunya, tsirara ake wanka. Ka ji karatun nan da kyau fa.
Ƙwarai ko.
Wannan fa ɗaya daga cikin 'yan matan da Annabi Musa ya aura ne, amma da ta tashi zowa cikin kunya ta zo. To kuma ka ce zamanin shi ba kunya, tsirara ake wanka. Me yasa ba ku duba Qur'ani wai? Qur'ani ya gabas ku yamma. Wallahi shi yasa wata sa'a ban mamaki in suka riƙa cewa ba kaza cikin Qur'ani, saboda na san ba su san Qur'anin nan ba.
Sai ayar da suka dogara da ita.
Yawwa, sai kawai ayar da suka dogara da ita alaramma, sai suka ce wai wannan abun fassarar wata aya ce ta ya ayyuhal ladzina amanu la ta
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Sai suka ce wai wannan aya ce wannan hadisin ya fassara, wai ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bai waɗanda suka yi imani, la takunu kal ladzina azaw Musa, kar ku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa, fa barra'ahu Allah, sai Allah ya kuɓutar da shi mimma qalu, daga abin da suka faɗi. Wai kuɓutar da shi din wai shine cutar, wai shine sun ce yana da gwaiwa, wai sai Allah ya sa dutsen ya gudu da rigar shi, shine sai Allah ya kuɓutar da shi. To wa ya gaya maka kalma aza a ce ma mutum yana da gwaiwa shine kalma aza take nufi?
Gaskiya ne.
Gashi Allah ce wallazina yuzuna almu'minina.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Allah ce wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati, waɗanda suke cutar da mu'minai maza da mu'minai mata, bi gairi maktasabu, ba tare da sun masa laifin komai ba. To tsiraici ne nan? In ka koma baya ma kaɗan, innal ladzina yuzuna Allah.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Ya isa. Allah ce innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke cutar da Allah da Annabi. To magana tsiraici ce wurin? Ashe kai sharri ka faɗi abin da ba a yi ba, wannan shi ake kira cutarwa.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya ce ma la tublawna fi amwalikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Da kyau.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Kaji azan kasira, Allah ce sai kun ji cutarwa da yawa daga cikin maƙiyanku. To azan kasira, yanzu wannan sai ka ce tsiraici ne? Ya kamata ya zama kuna fahimta, kuna gane inda Qur'ani ya zaga, ba inda aka yi maganar tsiraici ba wurin.
Gaskiya ne.
Kuma don Allah me abun sha'awa ka ba da labari ka ce wai Annabi Musa yana wanka tsirara, dutse ya abun ma bai kama da hankali.
Ƙwarai ko.
Dutse wai ya ruga da rigashi ya shiga cikin jama'a, sai ya shiga cikin jama'a aka riƙa cewa shi kenan, ashe ma bai da goyewa, wai sai aka kare mai kallo. Wannan baya daga cikin tsari na addinin Musulunci. Annabawa kunya Allah ya san su da shi. In ya ce inna zalikum kana inda Allah.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce idan har kuka je la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ilayhi walakin idza du'itum fadkhulu fa idza da'imtum fantashiru wala mustanisina li hadith gaba.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Kaji shi annabi fa yastahi minkum, yana jin kunya ku. Yanda aka ba da labarin zamanin Annabi Musa akwai kunya, haka zamanin Annabi Muhammad akwai kunya.
Ƙwarai ku.
Da haka ka ce an yi tsiraici, ka ce wani manzo daga cikin annabawa ya fito tsirara, wannan abin cin kuma kaga duk annabawan nan yawanci sun masa wannan abin ba. Ba mun karanto hadisi can baya wanda suka ce manzo Allah shi ma haka ba?
Ƙwarai ko.
To nan gaba za mu tada na wani annabi. Allah shi kare mu.
Amin.
Allah shi tsare mu.
Amin.
To mu aje wannan.
Na'am.
Yau muna da mangara.
Alhamdulillah.
Masussuka mai rusau. Wato haka kawai ni ba sai na kira sunan kowa ba, ban kiran sunan kowa, amma kawai da kayi mangara kawai sai kaga wasu sun hito ko suna zagi ko suna kuka.
Da an rushe mutum shago.
Gaskiya ne.
Don haka wannan kuma al'ada ce ta rusau. In dai kai rusau, ko gwamna ya yi rusau, zaka ji ana tsinuwa.
Haka yake.
Kuma idan ka je garin da aka yi rusau na shaguna, kawai zaka ga wata unguwa wanda ba a yi ma rusau ba lafiya kalau, suna ta harkokinsu. Wata unguwa kuma za ka ga suna ta tsinuwa, suna kuka. Me dalili? Ko an rusa shagonka, ko an rusa na makwabcinka ko aboki. Saboda in aka rusa na makwabcinka, ka san kila kan naka aka yi masu suka mai rusau. Ba shi zaka ga wani gwamna shi ma kwanan nan kawai daga ya ce a daina yin wa'azi na kafirta mutane da haddasa gaba da haɗa tsakanin Kirista da Musulmi ko tsakanin Musulmi da Musulmi, bai su kira sunan kowa ba wannan gwamna, amma haka kawai sai na ga wata ƙungiya ta tsargu.
Eh, ai dole ne.
Haka nan fa.
Tsarguwa za.
Dan Allah yanzu a ce kawai a daina wa'azin cusa wa'azin gaba da ƙiyayya tsakanin mutane, kawai ba a kira sunan kowa ba, kawai shikenan sai wata ƙungiya ta tsargu. Wannan abu bai kamata a tsaya a lura da shi ba kuwa?
Ƙwarai ko, abin lura ne.
Kuma ni wannan abin Allah ya taimake ni, ba laifi na ba ne. Laifin yan comment section ne, saboda na sha faɗa ina cewa ni fa ban mangare kaskantacce. Suka matsa suka yi ta cewa a'a malam, duk wanda ya tsallako jallayi a mangare shi. Ni na tabbata in aka mangare wata rana wani ya haɗa zuciya ya mutu, laifin ku ne. Dan ni na gaya muku ban mangare kaskantacce, kuka matsa, gashi yanzu kun ja. Abu ne wanda na riga na gaya muku. Don haka kenan yanzu duk inda ka ga ana hayaniya in an yi rusau, to akwai wanda aka taba ma shago a wannan wurin.
Ƙwarai ko.
Kuma zan ba ku wata alama wato ta cewa musulmin kirki, in kuna neman musulmin kirki daga yanzu, duk wanda kuka ga mai ƙaryar sunna ya kafirta, to wannan shine musulmin kirki.
Haka.
Na farko ga 'yan Tijjaniya, malamansu ne, iyayensu ne, amma sun kafirta su.
Ƙwarai ko.
'Yan Ƙadiriya, wurinsu suka yi karatu, amma sun kafirta su.
Tabbas.
'Yan Shi'a waɗanda suke koyi da daular musulunci ta Iran sun ce kafirai ne. To dan Allah yanzu masu suka he na jira ni ku kafirta ni, ai ni ku kafirta ni alama ce ta abin alfahari wurina. Saboda in kana neman musulmin kirki, da kaga wanda mai kare suna ya ce wannan kafiri ne, to riƙe shi, shine musulmin kirki.
Ƙwarai ko.
Dalili, saboda ai ga iyayen shi wanda suka koya mashi karatu, wanda su suka haife shi suka koya mai karatu, amma sai ya ce waɗannan gabaki ɗaya kafirai ne. Saboda haka ina so in sanar da ku, da izinin Allah sai mun bar gadon ƙasanmu yadda muka gaje ta wurin iyayenmu. Sai mun daina rikici irin na musulmi da musulmi, mai sallah ka kalle shi kace mashi kafiri, wallahi sai an daina wannan abun a ƙasar nan cikin yadda Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Kuma zumuncinmu da muka gada wurin iyayenmu da kakannu tsakaninmu da Kiristoci sai ya dawo. Ranar sallah mu dafa abincin sallah mu kai masu da nama, su ma ranar Kirsimeti su daho abinci su kawo mana, mu yi zumunci irin wanda muka gada. Wallahi wannan abin sai mun dawo da shi cikin yarda Allah. Kaka zamani ina magana nan da wasa. Ba wani abu wanda gaba ɗaya zai taɓa sa wannan abun a ce bai dawo ba, saboda ni wancan abun faruwa yi. To tun da faruwa yi, za a iya canza shi a yi.
Ƙwarai ko.
Kuma shin wanda ya yi barna ma ya dage har ya kawo barna, balle kai da ka san gyara ne kake kawowa? Kuma ba rana ɗaya ɓannan nan ta faru ba, a hankali a hankali ne kawai. Wannan ya kaza yau a ce dan biɗa ne, wannan a ce kafiri ne, da haka har abin ya zo ya baibaye mutane. To mu kuma za mu ɗauko gyara a hankali a hankali. Duk wani abu da ya tari gaban mu kuma banke shi kawai za mu yi mu wuce.
Gaskiya ne.
Cikin yadda Allah. Kuma ina da tabbacin samun nasara, ina da sirrin samun nasara ƙwara ɗaya, kowa ya riƙe shi. Na farko, in dai ka riƙe manzon Allah, kakkai tsammana akwai wanda zai taɓa samun nasara a kanka.
Gaskiya ne.
To ni kuma aiki na kullum ba manzon Allah kariya. Duk wani hadisi da na ga ya taɓa mutuncin manzon Allah, sai in zaro shi in ce nan ƙarya aka yi. To wannan na nuna man cewa cikin nasara ne. Kuma kun kasa ganewa da wannan Shehu Ibrahim ya gagari masu ƙaryar sunna.
Ƙwarai ko.
Saboda manzon Allah ya riƙe. Shi yasa sun mashi sharri, sun yi mai har siffar jikinsu ma su ce mai kaza mai kaza, sun yi duk abin da suke iya yi. Amma wallahi duk shekarar da za a yi maulidi sai sun ji kunya.
Ƙwarai ko.
In an tashi maulidin Shehu. To manzon Allah ya riƙe.
Gaskiya ne.
Kun masa sharri, kun yi kazafi, amma mabiyansa na karuwa. Har mu kuna daga cikin wanda kuka cusa ma kiyayye shida, kayan mu gane ƙarya kuke, ashe masa manzo Allah ne. To billahi azim, yadda na riƙe manzo Allah, na tabbatar da ba wani abu da zan tunkara wannan abun a ce ban samu nasara kan shi ba, in dai akan wannan da'awan ne. Saboda ba aiki na nike yi ba fa, aiki ne nike yi na manzon Allah, saboda manzon Allah shi ya kawo Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Sannan akwai wani abu mai muhimmanci wanda shi ma ya kamata mu maido hankalinmu, mu tuna irin abun da kakanninmu wanda har yanzu wasu da sauran ransu, wasu kuma sun rasu, waɗanda suka ba da rayuwarsu ga baki ɗaya saboda wanzuwan Najeriya ta zama Najeriya. Kun san akwai lokacin da aka so raba ƙasar nan Najeriya nan.
'Yan kudancin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, 'yan arewa suka tashi sojoji waɗanda cikinsu ga musulmi ga kirista, amma a lokacin ba magana ƙabilanci ake yi ko magana wannan ɗan addini kaza ba ne. Kawai ƙasai suke dubawa ya za su yi Najeriya ta wanzu a matsayin Najeriya kuma ta zauna lafiya. Yanzu sai a ce mu kuma mu rasa gadon da za mu bari sai gadon cusa gaba tsakanin al'umman musulmi.
To.
Ya kamata mu maido hankalinmu, mu yi ma kanmu faɗa da kanmu kafin wani ya ce ya mana faɗa. Alaramma, Akwai abin da nake so shi ma mu ƙara waiwayowa kan shi.
Alhaji.
Na.
Ja mana ayat da ta ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qist.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Ya isa. A duniya in ana neman wanda zai yi adalci na ƙarshe, ya kamata ya zama babu kaman musulmi, saboda irin ayoyin da Allah yake gaya mashi na adalci. To tambayar da zan maka shine, kar ka ɗauka a matsayinka na musulmi kawai sai wani ya zama kirista. Wanda fa ya zama kirista ba inda ya maka laifi dalilin ya zama kirista. Haka kai ma kirista, dan mutum kawai ya zo sai ya zama musulmi, kasancewar shi musulmi ko babu inda ya maka laifi. To me ya kawo gaba a tsakani? Saboda shi wa addini Allah ake yi mawa. Shi duk wanda kaga yana yin addini sai ya yadda yana so ya haɗu da Allah da wannan addini, ya yadda ya mutu a haka, wallahi iya gaske shi yake.
Gaskiya ne.
Addini mutum ke yi, ya yadda cewa wannan abun bari ya mutu ya tunkari Allah a wannan matsayin. Da a ce yana shakku ba zai yadda ya ce to bari ya tunkari Allah a wannan ba. To kenan idan kana da yadda zaka yi ka tallata mashi, zaka jawo hankalin shi ne cikin nuni, idan ya fahimta ya gane. Amma ba yadda za a yi ka tunkaro mutum da cin mutunci ka ce kuma so kake ya fahimce ka. Wannan zai iya ja ka ya hushi, ya faɗi wata bakan magana kai ma ga addinin musulunci. Don Allah ya ce maka wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Allah ce kul, kakku yadda ku zagi waɗanda suke bautar wani Allah, su ma in suka yi hushi me za su yi?
Subullah.
Sai su zagi Allah su ma.
Ƙwarai ko.
Yanzu akwai shafuka da yawa waɗanda zaka gani, za ka ga an zo ana tattaunawa tsakanin musulmi da kirista. Akwai abubuwan da ba za su kunnu ba kwata-kwata, ka iya kunna su anan ba za su kunnu ba.
Gaskiya ne.
Dalilin mi? Saboda akwai wanda naga ana tattauna muƙabala da shi, kawai sai ya kalli wani mai daraja daga cikin kiristoci, Bulus, ya ce ɗan ta'adda ne. To shi kuma wancan shi ma sai ya hushi, sai ya maida ma shugaban halitta wannan magana.
Subhanallah.
Sannan wani shi kuma ana tattaunawa da shi cikin magana fa kawai sai ya ce Yesu ɗan zina ne. Ya ce kuma wai a Bible ya gani. Wannan mummunan magana su ma sai suka danganta wa shugaba ita. To ire-iren waɗannan maganganun shi, tunda akwai abubuwa da zaka jawo hankali ka faɗi ma mutum daraja addinin musulunci da kima addinin musulunci da mu'jizoji na alkur'ani, idan kai haka zai iya sha'awa addinin musulunci ya shiga. Amma ina tabbatar maku, wa'azi na cin mutunci ko tsakanin musulmi da musulmi, ko tsakanin kirista da musulmi, ko tsakanin al'ummomi ko waɗanne iri, biznillahi ta'ala wannan abin zamu kawo ƙarshen shi.
Insha Allah.
Yawwa, za mu ci gaba da mangara, amma muna nan duk kaskantacce ba za mu ƙara mangara shi ba. Duk surutun yan comment section sai dai ku yi haƙuri, kun dai bata mana record, mun ce ba mu mangara kaskantattu, kun ja kun nemi ku canza abin. Saboda haka duk wani kaskantacce, wannan ka'ida ce tamu. Idan mutum ya zo ya ja aya ta alkur'ani ya fahimtar da kai, ka gamsu da musulunci, lafiya kalau. In ka shiga musulunci ba tilasta ma aka yi ba, cin mutuncin ka aka yi ba, kai ma mai jawo wani ne.
Gaskiya ne.
Dukkan mun nan in ka bi tarihi kakanninmu ai ba su yi zamani da manzo Allah ba.
Ƙwarai kuwa.
Zowa aka yi aka musuluntar da kakanninmu da cin mutunci. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka da za ka yi tambaya kawai ka ce da mai ƙaryar sunna da kirista wa ya fi son zaman lafiya? To in kai wannan maganan ma ka cuci kirista, dan billahi la ilaha illa huwa, kirista ya yi mai ƙarya sunna son zaman lafiya. Wannan magana kuma ba wai kuka ba ko narkewa zaka yadda man shanu ke narkewa, wannan magana haka take. Kawai ka yi tambaya ka ce da mai ƙarya sunna da kirista wa ya fi son zaman lafiya, wallahi mai ƙarya sunna bai isa ma ya kawo wannan magana ba. Na tabbatar da cewa ana gaban shi. Wannan magana haka take, ko shakku babu, sam sam sam.
Haka take.
Saboda a baya kafin masu ƙarya sunan, ai mun zanna musulmi da kirista a ƙasar nan muka yi zaman lafiya.
Lalacewa ba su zo ba sai da aka samu lalataccen musulmi da lalataccen kirista. Amma duk kiristan gaskiya da musulmin gaskiya to za su zauna lafiya kamar yadda Qur'ani ya gaya mana. Latajidanna.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Ka je da tsarin Qur'ani yake. Ya gaya mana waɗanda suka fi kusanta da ƙaunar al'umman musulmi, sai Allah ya ce kiristoci ne suna ƙaunar musulmi.
Ƙwarai.
Allah ya faɗi wannan fa a cikin Qur'ani.
Haka yake.
To kenan wannan zaman lafiyan wallahi in kaga bai faru ba, to da musulmin da kiristan akwai inda suka lalace. Amma in dai musulmi zai bi Qur'ani, kirista shi ma ya bi koyarwa Annabi Isa, wallahi lazimi ba ranar da zamu yi rikici tsakaninmu.
Gaskiya ne.
Da kaga an samu matsala a tsakaninmu, to mun bar littattafanmu ne, mun koma son ranmu.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu kuma abin da muke fata, karantarwar Alkur'ani ita za mu kama ɗabbaƙawa mutane, sai mun dawo mun ci gaba da rayuwa. Ba yanzu wannan abun fa talakawa kaɗai ke yin shi. Ka je can sama mana, idan ka je sama za ka tadda ga ofis ƙato, mai ofis ɗin kirista ne, mataimakin shi kuma musulmi ne, kuma suna mu'amala, su je su yi hudodin shi, su yi komai.
Ƙwarai kuwa.
Amma mu aka bari da wannan abun fa. Yanzu sojojinmu da suka yi aiki ƙasar nan, har yanzu akwai waɗanda suna na raye kuma tare suka yi aiki kuma suna zumunci tsakanin su, kiristoci ne da musulmi. Akwai waɗanda sauran rayuwarsu. Muna da General Babangida, suna daga cikin wanda suka bada rayuwarsu ƙasar nan ta kafu.
Tabbas.
Muna da General Abdulsalam, shi ma yana nan raye. Muna da General Aliyu Gusau, waɗannan dukkan su musulmi ne daga arewa. To a ciki kuma muna da General Yakubu Gowon, muna da General Obasanjo, muna da General TY Danjuma.
Ƙwarai kuwa.
Waɗannan su kuma guda ukun duk kiristoci ne, suna nan raye. To kuma haɗuwa suka yi suka ba da rayuwarsu don wanzuwan Najeriya. Kuma musulmi ne da kiristawa suka rayu tare, suka yi mu'amala, kuma har yanzu suna nan da zumuncinsu.
Gaskiya ne.
To duk wannan abun a kanmu ne, mu talaka muke yin wannan abun. Ya kamata mu ma mu bari. Kuma ba wanda ya koya mana wannan abun sai masu ƙarya suna suka cusa wannan guba tsakanin mutane.
Gaskiya ne.
Su dama babban laifinsu shine wai ba su yadda kowa ya nashi ba.
Ƙwarai ko.
Dan Allah, ka taba ganin abu mai sauƙi kama a ce kowa ya nashi?
Shikenan.
In aka ce kowa ya nashi, kai abin da ka gane ka je ka yi, shi ma wannan abin da ya gane ya je ya yi. Don Allah, me matsala a ciki? Ha, to shi abin da bai yadda ba shine shi zai yi nashi, amma kai kuma bai bari kai naka. Ko ka zo ka yi nashi ko ya ma sharri. Haba mala, kai ka taba ganin irin wannan? Allah shi kare mu.
Abe.
Ta Allah ba.
Alhaji.
Mu gangara wani masu kiran waya.
To.
Barka da shigowa. Allah makaranta mana.
To, malami na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am.
To, wannan tambaya kusan kamar an yi ta ma satin da ya wuce.
Na'am.
Yana tambaya ne akan irin abin nan da ake bada purchase na mashina ko mota.
Na'am.
Shin mene ne aibun shi?
Na'am, shi purchase irin mutum ya bada kuɗi a bashi abun hawa ko mota ko wani abu mai kama da haka, babu inda yake da aibu. Ka san kamar yadda na ce maka, malaman ƙasan nan yana daga cikin abun da wato suke cutar da mutane, komi sai a ce ma haram ne. Komi da an yi magana sai a ce wannan haram ne. Na gaya ma har interest na banki ba sai a ce wai haram ne.
Har POS.
Har POS sai su ce ma haram ne. Waɗanda ba musulmi kuma su yi ta yin hudodinsu, suna ta harkokinsu. Akwai abin da yake haramun ne, akwai haram ba babu ita ba, amma wai kaga duk abin da ka gani su ce haram. Yanzu kamar wannan POS, wahalhalu ne fa za ka je ka yi banki, sai wannan mutum ya takaita ma wannan wahalai.
Ƙwarai ko.
Shi yanzu ko yaro ka aika da ATM ya je ya ciro maka kuɗi, sai ya je ya ciro maka, baka da alaka da shi, haka nan ka ce je ka yi maka, aika mashi alheri.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Balle wanda shi kuma wannan sana'a shi ce ya ɗauka, babu laifi a ciki.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da dai za a sa a cikin haya purchase shine tausayi. Tunda Allah dama ya ce an taradin minkum, akan yarjejeniya ce za ku yi kasuwanci tsakaninka da mutum.
Ƙwarai kuwa.
To tunda shi ya yarda ka yarda, to ka sa tausayi. Kila wannan abin da za a ansa miliyan 3 yake, to in ka zo ka ce to kai za ka bashi purchase amma miliyan 4, kaga baka sa tausayi ba.
Gaskiya ne.
Yawa, sai ka sa abu wanda za ka ɗora na hankali, saboda mai kuɗi hannu shi ya maido maka kuɗin ka nan take, ka je ka ci gaba da juya su. Wannan shi kuma ya riƙe ma wani adadin kuɗi, tunda in abu ne na miliyan 2 sai ka ce ya kawo miliyan 1 ka bashi, ya kawo ma cikon miliyan 1. To kaga waccan miliyan ɗin ya riƙe maka ita.
Ƙwarai ko.
Da haka babu laifi dan farashin shi ya bambanta. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Ta alarma sai mu.
Sai malami na gaba ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am. Na'am.
Wannan sako na Malam Muhammad Rabiu ne.
Na'am.
Mutumin Kankara kenan.
Na'am.
Ya ce malam yana maka fatan alkhairi.
Na'am.
Sun biyo ta hanyoyi daban-daban da shi da DPO garinsu.
Na'am.
Har ma yanzu an tada shi ya bar garin ya koma wani gari.
Na'am.
Akan su samu hanya da za su bi su haɗu da malam su gaishe shi.
Na'am.
To amma dai ta hanyar kira shiru ba su samu ba.
Na'am.
To ya turo sako na bangajiya da gaisuwa kuma da jinjina.
Daga ina ne?
Kankara.
Ok, daga Kankara.
Ma Rabiu da shi da DPO makwabcinsa ne.
Ok, Allah sarki.
Insha Allah.
To masha Allah, ma Rabiu Kankara, mun ji saƙonka. Kuma muna godiya. Ai dama polisawa na Kankara mutane na ne.
Gaskiya ne. Kwarai kuwa.
Kwanaki akwai saƙona da aka turo, sai aka samu jarabawa, mota ta yi haɗari.
Allah mai iko.
Sai ya zama Kankara aka kai shi. Sai aka ce masu to ai kayan malam ne. Sai suka ce to ai tunda kayan malam ne, su za su biya mota a kawo kayan ba tare da an bada kuɗi ba, shi kuma direba a sake shi.
Gaskiya ne.
Haka aka yi.
Ya ci albarka.
Ya ci albarkaci. To Allah kuma ya saka musu da alkhairi.
Amin amin. Kila ma DPO ne wancan.
Kwarai ko, ina ganin shi ne ƙwarai da gaske. Muna godiya sosai. Allah ya ƙara daraja.
Amin amin.
Allah ya ƙara daraja.
Amin.
To Alaramma.
To.
Sai muna da tambaya guda ɗaya.
To.
Ina ganin ko kuma lokaci na hararen mu, sai mu cike abin da addu'a. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Allah ya ƙara mana nasara.
Amin.
Yau aka yi addu'a ta neman zaman lafiya a babban masallacin Juma'a na garin Dutsen Ma, wanda kuma daga cikin waɗanda suka halarta akwai kwamishina na local government.
na garin Dutsen Kwarai kuwa.
Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.